Umma, tsakanina da Majid akwai amana da aminci mai ƙarfi. Duk abin da na mallaka ko shi ya mallaka yakan iya sadaukan mun ko ni in sadaukan masa. Wannan dalilin ne ya sa yake ganin zan iya sadaukan masa da komai. Amma magana ta gaskiya Umma, ba zan iya sadaukan mar da Aisha ba. Saboda Aisha ina son ta, ina son rayu da ita.
Soyayya ta gaskiya ita ce soyayya ta tsakani da Allah. Kuma Aisha tana son ka tsakaninta da Allah. Ni ma kuma mahaifiyarta na aminta da kai, domin kai yaro ne mai tarbiyya. Abdulsamad, ina son ka riƙe amana, ka riƙe Aisha bisa gaskiya. Kaga Aisha marainiya ce.
Insha Allah Umma, zan riƙe ta da amana. Ba zan taɓa iya cutar da ita ba.
Alaikum assalam.
Suwaiba.
Hajiya Farida.
Suwaiba, dama nan kika ɓuya? Suwaiba.
Hajiya Farida.
Hajiya Farida kenan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kika shiga dan Allah?
Suwaiba, ina kika ɓuya kika banni?
Ganna nan inda Allah ya ajiye.
Masha Allah.
Sai da zuwa.
Mommy, Aisha ta ce macen da Abdulsamad ya kasa sadaukarwa a gare ni. Sannan kuma ita ce macen da ba zan taɓa barin wani ya mallake ta ba duk duniya. Sannan kuma ita ce a kanta zan iya rasa rayuwata.
Dakata! Ina ne gidansu? Wace ce ita?
Dole hankali na ya tashi. Na san yadda Majid yake ɗauka abu ba da wasa ba, musamman idan an ce soyayya ne. Ni wallahi ban ma taɓa shiga tashin hankali ba irin na yau.
Ko da yake, ni ko da me ma ya ɗauka abun, ba abin da ya shafe ni. Ni fa wallahi tun ranar da ya ci amanar ka, tun a lokacin na daina ganin ƙimarsa.
Gaskiya ne, ya yi kuskure. Ba abin da zai iya raba ni da ke sai dai mutuwa.
Dama shukar da aka yi a gonar da aka yi har ta yi girma, sannan kuma wani daga sama ya zo ya ce zai tsinta? Ai ba zai yiwu ba.
Kin san wani abu? Na shirya uwar watsi da kowa da koma waye a kanki. Har shi kansa wallahi.
Ni dai yanzu abu ɗaya kawai za ka yi min a rayuwata. Shi kaɗai nake buƙata daga gurinka.
Ina jin ki, menene? Faɗa mini.
So nake yi a cikin wannan satin ka turo iyayenka a saka mana rana mu yi aure.